Ashe da addini kake ci kai ma. Amma idan mutum ya tashi zagi, sai ya zagi iyayenmu malamai. Wannan abu ne wanda ba za mu yarda da shi ba. Musamman magana mafi muni, magana mafi muni da ta zo gare mu, wani matashi da yake cewa idan malamai sun hau mimbari za su kare gwamnati, ku tashi ku jeho malamin ƙasa daga kan mimbari. Wai a ƙasar musulmi yanzu an kai wannan iskanci, a tashi a jeho malami ƙasa daga kan mimbari. To kafin ka jeho malami daga kan mimbari, ka kawo tsohonka kusa. Idan ka jeho malamin a kan mimbari, sai tsohonka yi huɗubar, tunda baka da mutunci. Wannan iskancin ba za mu yadda 'ya'yanmu su koye shi ba. A wayi gari ana magana addinin musulunci, ka ce wai limami yana huɗuba a kan mimbari, don ya faɗi abin da ya saba wa ra'ayinka, ka ce a jeho shi daga kan mimbari. To ka kawo tsohonka kusa, in ka jeho shi sai tsohonka ya maye shi, sai mu san ka cika ɗan iskan duniya. Kuma irin waɗannan ƙananan yara marasa mutunci, to da yake mu ma 'yan zamanin ne, to muna daidai da ku. Abinda za mu ce muku, shege ka fasa. Mu ji labarin wani yaro ya yi wa wani malami cin mutunci, sai mun gano waye ubansa, kuma sai mun ɗau mataki a kansa. Malamai ba abin zagi ba ne. Mu malamai suna da mutunci a wurinmu. Duk yadda duniya ta lalace, tunda Alƙur'ani ya zaɓi malamai a matsayin masu mutunci da daraja, har duniya ta tashi ba za a taɓa yin waɗanda suka yi daraja malamai ba, in dai ba annabawa ba ne. Idan kuma malamai suka zama ba